Sojoji sun kuɓutar da wata mata da ta yi yunƙurin afkawa kogi ta kashe kanta a Legas. 'Yan aware sun kashe mutum 20 a Kamaru. Kotun ɗaukaka ƙara ta sa lokacin yanke hukunci kan ƙwace kujerar Abba Gida Gida. Boko Haram ta kashe manoma a jihar Borno. Birtaniya ta janye ma'aikatan ofishin jakadancinta daga Lebanon.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkarmu da warhaka, barkarmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da safiya. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Rukayya Muhammad. Runduna ta 81 ta sojojin Najeriya sun daƙile wani yunƙurin kisan kai da wata mata, Francisca Spark, ta yi, wadda ta kutsa kai cikin tafkin Legas da ke kusa da rundunar a Marina, jihar Legas. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sashen, Laftanar Kanar Olabisi Ayeni, ya fitar. Ayeni ya ce Spark ta yi yunƙurin kashe kanta, amma sojojin Bataliya ta 65 da ke wajen suka hango ta kuma cikin sauri suka yi amfani da dabarar sojansu wajen ceto ta. Tawagar likitocin bataliyar ce ta ba ta agajin gaggawa. Ya ƙara da cewa bayan ta ɗan saisaita, sun tuntuɓi danginta kuma aka miƙa ta ga mijinta mai suna Mr. Obi Spark, wanda ke zaune a Awoyaya, Legas. Mr. Ayeni ya ce babban kwamandan rundunar GOC 81 Division NA, Major General Muhammad Usman, ya yaba wa sojojin bisa yadda suke lura da hazaƙa da kuma jajircewa. Hukumomi a Kamaru sun ce 'yan aware sun kashe aƙalla mutane 20 a hari cikin dare a wani ƙauye da ke kudu maso yammacin ƙasar. Haka kuma waɗansu mutane 10 sun ji rauni sakamakon harin da aka kai a ƙauyen da ake kira Manyu. Wani babban jami'in ɗan sanda a ƙauyen Manyu ya bayyana lamarin a matsayin harin ta'addanci, kuma waɗanda suka ji rauni an garzaya da su zuwa asibiti. Mr. Bianga Mikala ya ƙara da cewar har yanzu ba su gano dalilan da suka sa 'yan aware na Ambazonia suka kashe mutanen ba, waɗanda dukansu farar hula ne. A cewarsa, an ƙona gidaje 10 a lokacin harin, amma jami'an tsaro sun kai ɗauki daga baya. Yankunan da ke amfani da Turancin Ingilishi sun daɗe suna fama da tashin hankali tun daga shekara ta 2017, inda mayaƙan 'yan aware ke yaƙi da dakarun gwamnati. Ƙungiyoyin agaji sun bayyana cewa ɓangarorin biyu sun aikata mummunar ta'asa a tsawon lokacin da aka soma yaƙin. Kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya ta ce nan da mako 2 masu zuwa za ta sanar da lokacin da za ta bayyana hukuncin da ta yanke kan ƙwace kujerar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Kotun da ke zaman kanta a Abuja ta sanar da hakan ne bayan da ta kammala sauraron lauyoyin ɓangarorin da ke shari'ar da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kai gabanta kan ƙwace kujerarsa da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta yi. Gwamna Abba ya garzaya kotun ne yana ƙalubalantar hukuncin da kotun farko da ta soke ƙuri'u 165,663 daga cikin ƙuri'un da ya samu a zaɓen a matsayin ba halastattu ba, saboda rashin kwanan wata da hatimin INEC a jikin takardun ƙuri'un. Soke ƙuri'un na Abba da alƙalan suka yi ne ya sa Gawuna, wanda ya zo na biyu a zaɓen, ya yi masa fintinkau.
Don haka a hukuncin na ranar 20 ga watan Satumba, ƙaramar kotun ta bayyana babban abokin hamayyarsa, Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, a matsayin wanda ya yi nasara. Tun a lokacin Abba ya bayyana hukuncin a matsayin rashin adalci da kuma yi wa tsarin shari'a ɗibar karan mahaukaciya da wannan sabon abu da ta kawo. Mayaƙan Boko Haram sun kai hari kan manoman shinkafa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, inda suka kashe manoma da dama da yammacin ranar Lahadi a lokacin da suke aiki a gonakinsu. Wasu manoman uku da suka tsira daga harin sun samu kulawa a asibiti. Bayanan da BBC ta tattara sun nuna cewa manoman sun tashi ne daga garuruwan Zabarmari zuwa Mafa inda lamarin ya faru. Wani mutum da BBC ta tattauna da shi, Lawal Wakili, ya ce an daɗe rabon da Boko Haram su kai irin wannan harin. Wani manomin mai suna Bello Zabarmari ya ce 'yan bindigar sun yi amfani da wuƙa ne suka yi wa manoman yankan rago. A halin yanzu, Kwamishinan 'Yan Sanda, CP Yusuf Lawal da sauran manyan jami'an tsaro na cikin garin Zabarmari inda suke yin bincike kan lamarin. Har yanzu dai ba a tantance ainihin adadin manoman da abin ya shafa ba, kuma hukumomi na ƙoƙarin tattara ƙarin bayanai. Birtaniya ta janye wasu daga cikin ma'aikatan ofishin jakadancinta da ke Lebanon na wani ɗan lokaci da 'yan uwansu sakamakon tashe-tashen hankula a yankin. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi nuni da halin da ake ciki a yanzu a matsayin dalilin da ya sa aka ɗauki matakin. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da rikicin kan iyaka ya ɓarke tsakanin ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon da sojojin Isra'ila a cikin 'yan makonnin nan. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Lebanon sun rawaito cewa, wani harin da Isra'ila ta kai a kudancin ƙasar ya yi sanadin mutuwar yara uku da kakarsu. A martanin da kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari ya mayar, ya bayyana cewa an ɗauki wannan matakin ne biyo bayan harba makami mai linzami wanda ya yi sanadin mutuwar wani ɗan ƙasar Isra'ila. To, duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni Rukayya Muhammad ke cewa mu yini lafiya.